Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yahaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata ne mun tsaya inda muka ji da sauri Zee ta tsaya a gabansa tana cewa, a'a, ba zan bari ka tafi cikin wannan halin ba, kuma sai ka bani amsa ta shine zan tabbatar da kai, sannan kuma ai ya kamata ka ƙarasa jin abin da zan faɗa maka kafin ka tafi. To masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Cikin kisa da kisisina Zee ta shawo kansa ta bayyana masa komai. Ya yi shiru na ɗan wani lokaci kaɗan kafin ya bata amsa. Tunani sun cika masa zuciya, mamaki ya hana shi sukuni, jin abin yake kamar a mafarki, amma wannan gaskiya ce. Shin ina zai sa kansa idan Hauwa ta san maganar nan yadda suke da Ramla, gashi ya yi alƙawarin riƙe sirrin? Haba Kamal, ai wannan ba wani abu ba ne. Na ga duk ka tayar da hankalinka sai ka ce ba gwarzon namiji ba. Ina so ka sani, karɓar tayin soyayyar Ramla ita ce maganin ciwonta. Amma ƙin karɓar soyayyar tamkar ka sa ranar mutuwarta ne. Na san ko da Ramla ta mutu a sanadinka ne. Idan Hauwa ta ji za ta zarge ka da kai ne ka yi sanadiyyar mutuwar aminiyarta. Ya ɗago kansa sama cikin yanayin damuwa da fargaba ya ce, to Zee, ba komai, amma ki bani lokaci zan yi shawara da wani abokina, yanzu zan koma gida na huta, kin ji? A can ɗaki kuwa Ramla ta ɗaga wayar Hauwa jikinta a sanyaye. A haka dai suka gaisa suka ɗan taɓa hira kafin su yi sallama. A can ɗaya ɓangaren kuwa Dr. Nasir ne a cikin ofis yake duba wani fayil da ke gabansa. Jiya shigowar Dr. Zara ce ta sa shi ya ɗago gan shi. Waje ya bata ta zauna ya ci gaba da aiwatar da aikinsa ba tare da ya dubi inda take ba. Dr. Zara ce ta ce, tun da na shigo ofis ɗin nan baka bani ko minti ɗaya ba. Amma kar ka manta ni abokiyar aikinka ce kuma mai ƙaunarka, amma kake min abubuwan da ka ga dama. Don Allah ina so ka daina yi min haka, ka maida ni 'yar uwar 'yar uwar 'yar uwar. Bata kai da ƙarasa ba Dr. Nasir ya yi saurin dakatar da ita ya ce, na gaji da waɗannan surutan banzan naki. Duk abin da kike ƙullawa na sani. Idan sa'a aka baki to ki koma ki ce baki dace ba. Nan ni da Allah na dogara ba da kowa ba. Dubansa Dr. Zara ta yi sannan ta ce, ban fahimci abin da kake nufi ba dakta. Kana zargin ko wani abu na yi ma? To ka gane ko zan tafi tsirara sai ka amshi soyayyata. Ka durƙusa a gabana ka nemi kuka kafin ka shawo kaina. Dr. Nasir ya ci gaba da aikinsa ba tare da ya ce uffam ba, yana ganin ta ta fice daga cikin ofis ɗin cikin sauri. A can ɓangaren Yusra kuwa, tun rabuwarsu da Dr. Zara sake-saken yadda za ta ruguza mata rayuwa a haka bacci ya ɗauke ta. Ramla da Zee suna kwance a tsakiyar gado, hira suke cikin nishaɗi da jin daɗi. Zee ta ce zaune. Zee ta tashi zaune ta ce da Ramla, na fara gabatar miki da aikin ki, ina so ki yi ƙoƙarin gyara min nawa aikin. Ke kin san yadda za ki haɗa ni da Dr. Nasir tunda yana son ki. Na san duk abin da kika zo masa da shi zai karɓa. Ramla ta ce ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan yi bakin ƙoƙarina akan wannan lamarin. Baba Sa'a ce ta shigo cikin ɗakin ta ce, na rasa abin da yake damun ku kwana biyun nan. Ba kwa bacci da wuri. Ni ma kuma kun hana ni yi. Ku sani dare ya yi kuma an ce dare mahutar bawa. Ta dubi Zee ta ce, ɗazu wa ya zo neman ki ne, amma na ji kamar muryar ɗana Kamal ko? Zee ta zaro ido ta ce, a'a baba, wani abokin karatuna ne ya zo muka gaisa, ke ma kin san da Kamal ne zai shigo ya gaishe ki. Tuni Ramla ta firgice Jin tambayar da Baba ta yi wa Zee, ta ce, "Baba, me zai kawo Kamal wajen Zee kuma? Ki ma daina wannan zancen." Nan ta tafi ta bar su cikin kiɗima. Zee ta ce da Ramla, "Kin ga Baba za ta ɓaro mana babban aiki ko?" Ashe ta gane muryar Kamal. Anya ba waje za mu canja ba, kar wata rana Baba ta gan shi a zo ana kai ruwa rana. Ramla ta ce, "Abin da nake faɗa miki kin ƙi ganewa, Baba tana da saurin gane muryar mutum." Haka kowannensu bacci ya ɗauke shi. Tun bayan komawar Kamal gida, komai ya tsaya masa, yana tunani da al'ajabin labarin da Zee ta bashi akan Ramla. A ce duk wannan cutar da ta yi a kan shi ne, sannan kuma dama ita ce take yawan turo masa saƙo. Tab, wannan yarinyar ta jima da kamuwa da soyayyar mijin aminiyarta kenan. Hauwa ce ta farka ta ce, "Ashe har yanzu baka kwanta ba? Na san akwai abin da yake damunka, kawai dai baka son sanar da ni ne. Kana tunanin idan ka sanar da ni zan tada hankalina. Ko ma dai mene, ka yi haƙuri ka kwanta ko za ka samu nutsuwa." Kamal ya ce, "Ba wani abin da yake damuna sai gajiya. Na san duk inda na yi bacci na tashi zan ji daɗin jikina." Washegari ne Ramla da Zee suna karyawa wayarta ta yi ƙara, sannan sunan da ya bayyana ne a fuskar wayar ne ya sa ta dakata daga karin da take yi. Hawaye ne suka dinga kwaranya daga fuskarta. Ɗaga wayar ta yi ta kara a kunnenta. Muryar Kamal ce ya ce, "Ki haƙuri, kin ga na kirawo ki. Dama ina so na ce miki na karɓi soyayyarki kuma a shirye nake da na baki kulawa ta musamman." Kashe wayar ta yi ta rungume Zee tana cewa, "Allah ya karɓi addu'ata Zee, Allah ya karɓi addu'ata." Lallai kuwa Allah ya karɓi addu'arki, amma ki shirya karɓar ƙalubale kuma ki kiyaye har a zo ana sa kar a zo ana samun matsala, saboda tun ranar da aminiyarki ta san duk ran da aminiyarki ta san wannan maganar shikenan kun rabu har abada. Dan na lura kishinta yayi yawa, tana ƙaunar mijinta sosai, cewar Zee. Ramla ta ce, "Ya kuma ina cikin farin ciki zaki tayar min da hankali ki sa ni fargaba, bayan kuma ke ce sila, tunda ni na jima da bawa zuciyata haƙuri a kansa." Zee ta ce, "A'a, ba wai na ce ki yi haƙuri ba. Kawai dai na tunasar da ke ne don ki ankara, wai don Allah da wani idon za ki iya ganin mijin aminiyarki a matsayin masoyinki. Zan so na ga yadda za ta kasance a haɗuwarku." Baba Sa'a ta shigo inda suke take ce musu, "Duk kun cika mana gida da surutu, ku tashi ku je ku gyara mana gidan. Ba ku ga yadda ya yi datti ba ne?" Suka tashi a tare suka bi bayanta a tsakiyar gida. Suka bi bayanta a tsakar gida ne kowa ya kama aikinsa. Bayan sun kammala ne suka yi wanka suka shirya tsaf. Kallo ɗaya Baba Sa'a ta yi musu ta ce a ranta, "Wannan kwalliyar dai ba ta zaman gida ba ce, amma bara in jira in ji inda za ku dosa." Ramla ta ce, "Daman zan raka Zee ne gidan wata ƙawarta wadda suka yi karatu, sun yi waya ta ce mata yau za mu je." Lallai yaran nan, sai da kuka gama shirya tafiyar taku sannan za ku sanar da ni. To yayi, Allah ya tsare. Kar ku kai dare, kun san ba na son yawo, kuma ku kula da kanku, banda sakarci a hanya. Ku sani ku mata ne kuma kun girma, duk abin da za ku yi sai kuna taka tsantsan, kuna ji na ko? Suka ce, "To Baba, insha Allah za mu kiyaye." Bayan sun fito ne suka tsaya a bakin titi suna jiran abin hawa. Ɗan sahu ya tsaya a gaban su, nan suka faɗa masa inda zai kai su. Tafiya suke suna tunanin irin karɓar da Dr. Nasir zai yi musu. A cikin ƙanƙanin lokaci suka isa cikin asibitin. Bayan sun sallami ɗan sahu ne suka doshi ofis ɗin Dr. Nasir. Suka ƙwanƙwasa ƙofar, ya ba su izinin shigowa ba tare da ya san su waye ba. Ido biyu suka yi da Ramla, ya ji ƙaunarta ta ƙara shigarsa. Ya dakata da yin abin da yake yi yana ganin kyan da Ramla ta yi. Farinta ya ƙara bayyana, ta yi cikar 'yan matanci. Murna ce ta sa ya kasa magana.
Nuni ya yi musu da su zauna, nan suka gaisa yake tsokanar Ramla ya sa aka kawo musu ruwa da lemo. Dr. Nasir ya ce, amma kin yi min bazata, kuma na ji daɗin wannan ziyarar taki tun da ni kin ƙi bani fuskar da zan dinga zuwa muna gaisawa. Ramla kanta a sunkuye tana wasa da yatsun hannunta ta ce, haba Dr. Nasir, ai yanzu ni da kai mun zama 'yan uwa, 'yan uwan juna tunda Allah ya haɗa mu, ka ga ban san ranar rabuwa ba. Zumunci yanzu aka fara. Dr. Nasir ya ji daɗin kalaman Ramla ya ce, to ai ke ce ba kya son mu ƙulla alaƙa, na rasa inda kika dosa. Yanzu na san akwai magana a bakinki kuma a shirye nake da duk abin da kika zo min da shi Ramla ta amaryata insha Allah. Tuni Zee da ke kan kujera ta kusa kifawa gaba ɗaya suka bi ta da kallo. Dr. Nasir ya ce, au, na manta ba ke kaɗai kika zo ba. Sorry 'yar rakiya, ya kike? Zee cikin zumuɗi ta ce, lafiya ƙalau nake. Ramla ta dubi Zee ta ce, idan ba za ki damu ba, ina so ki bani minti 5 zan yi magana da shi. Zee ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar fita waje. Dr. Nasir ya zuma mata ido yana sake-sake a cikin zuciyarsa. Dama na zo neman wata alfarma wajenka idan ba za ka damu ba, kuma ina so ka fahimce ni kar ka zarge ni da komai. Dr.